الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 25 ga watan Rajab, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda shine ya dace da 27 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na 121 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Muna bayani dangane da fasali da malam yake wato sharhi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da ya karantar dangane da jihadi da irin kalmomin da yake faɗa da kuma ayyukan da yake yi a lokacin jihadi. Mun yi bayani mai ake nufi da jihadi, kashe-kashensa da kuma rabe-rabensa da irin addu'o'i ma da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. A yau za mu tashi a gabar magana da malam ya ce: wa kana idza zafira bi aduwihi amara munadiyan fa jama'a al-ghanaima kullaha fa bada'a na'am wa ya'muru amir as-sariyati an yad'uwa aduwahu qabla al-qital إما إلى الإسلام والهجرة أو الإسلام دون الهجرة، ويكون كأعراب المسلمين ليس لهم نصيب في الفيء أو بذل الجزية، فإنهم أجابوا إليه قبل منهم، وإلا استعان بالله وقاتلهم. وكان إذا ظفر بعدوه أمر مناديا فجمع الغنائم كلها، فبدأ بأسلاب فأعطاها لأهلها، ثم أخرج خمس الباقي فوضعه حيث أراه الله وأمره به من مصالح الإسلام، ثم يرضخ من الباقي لمن لا سهم له من النساء والصبيان والعبيد، ثم قسم الباقي بالسوية بين الجيش، للفارس ثلاثة أسهم وللراجل سهم، هذا هو الصحيح. Malam yana mana bayani dangane da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbai idan aka je yaƙi, yana umartan wato shugaban runduna ta yaƙi cewa idan an je yaƙi, kafin ka fara yaƙar su ka kiraye su. Shine adalci, ko dai musulunci ko hijira, ko kuma su yi musulunci banda hijira. Duka wannan da su da sauran Larabawan musulmi duk ɗaya ne. Idan sun yi musulunci ba hijira, ba su da wani rabo idan an samu ganima, shine alfai'u, ko kuma bayar da jizya. Idan sun amsa maka kai shugaba, shikenan ka karɓi abin da suka faɗa, kar ka yaƙe su, tunda ka kira su zuwa ga musulunci sun karɓa. Idan ba haka ba kuma suka yi taurin kai suka ƙi, to shikenan ka nemi taimakon Allah sai ka yaƙe su. Wannan hadisin na Buraida ibn al-Hasib ne wanda ya gabata. Wannan yana nuna mana kyakkyawan wato ɗabi'a da tarbiyya ta musulunci da tausayi irin na Annabi. Mutum ne fa wai an je za a yaƙe shi, kafin a yaƙe shi sai an kira shi, sai an daɗa tallata mai musulunci. Wannan yana nuna mana ashe shi musulunci ana tallata shi ko da a filin yaƙi ma. Muku yanzu muna shan fanka, muna cin ayaba, muna cin kaza ma ba ma iya tallata shi. Su kuwa hatta a filin daga. Wanda wannan ƙadiyya, wannan kes na rashin yaɗa musuluncin nan ba ƙaramin illa yake wa musulunci ba. Allah ya jarraba musulmi yau da yawa daga cikinsu da tsoro su iya fitowa ma su tallata addininsu mai kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan yanayi, addininsu mai jin ƙai, addininsu mai farantawa. Duk wanda aka ce ya musulunta ai ana son sa ne ai. Duk wanda aka tallata masa musulunci ai ƙaunarsa ake, ana so ya samu alheri ne.
To amma yau tallan musulunci ma a tallata shi ma ya zama abin da ya zama, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Idan an zo wato raba ganima, kana idza zafira bi aduwihi amara munadiyan, idan ya samu nasara akan abokin gaba to yakan sa a yi shela, sai a hana a hada alghanaim kullaha, alghanaim kullaha, fa ba da bil aslabi fa ataha li ahliha, sai ya fara da as-salab, jam'in sa al-aslab. As-salabu shine wani lokacin akan zo yaƙi, wani kafiri ya zo da takama, ya taho da kayan arziki a jikinsa da dokinsa, zinari ne, kayan kuɗi a takwabinsa, a rigarsa ta zinari, wuyan dokinsa zinari, wane ne zai taho cikin takama, zai yaƙi musulunci, zai yaƙi annabi Muhammad sallallahu alaihi. To irin waɗannan waɗanda suke tattare da wata dukiya ko arziki a jikinsu, annabi yakan ce duk wanda ya cimma ne ya kashe ne, to gaba ɗaya kayan da ke jikinsa nasa ne, kar ma a sa shi a cikin ganima. Idan dai kai ƙoƙari kuka fafata da wani, kai nasara a kansa, to salaf ɗin naka ne. To idan an zo wannan al'aslab, wannan kaso rabo, sai a fara ga wanda suka samo waɗannan rabo na wasu ɗaiɗaikun mayaƙa, sai a ba su, a ce ko wannan naku ne. Sannan kuma a zo a wato fitar da wato 1 over 5, shine khumusul baqi. Gaba ɗaya dukiya ta ganima idan aka je yaƙi jama'a, ana haɗe ta wuri guda sai a raba ta kashi biyar ne. Idan aka raba kashi biyar, to kashi ɗaya, 1 over 5 ɗin, ɗaya bisa biyar ɗin, to wannan na Allah ne da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar idan an samu miliyan 500, to miliyan 100 wannan ba ta cikin rabon ganima, sai a ware na Allah da annabi ne. Ƙur'ani ne ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba. Ku sani duk abin da kuka je yaƙi kuka samu na ganima, to na Allah ne, 1 over 5 ɗin ainihin wato dukiyar ganiman da kuka samu. To shine Ibn Qayyim nan yake gaya mana, sai a ɗauki wato al-khumus al-baqi fa wada'ahu haythu arahu Allahu amarahu bihi, ya sa shi inda Allah nuna masa ya umarce shi da shi, min masalihil islam, da shi ake wa musulunci aiki wannan, da shi ake hidima, da shi ake taimakon gajiyayyu, da shi ake taimakon dangi, da shi ake taimakon yan uwan annabi. Shi annabi baya cin sadaka, da wannan yake rayuwa, saboda shi ba za a zo a bashi sadaka ba, shi baya karɓan fi sabilillahi. Da haka da wannan ganima khumus albaqi din shi yake amfanuwa, yake rayuwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma shine yancin sa, shine dukiyarsa ta halal ɗinsa da Allah Ubangiji ya hore masa, amma baya ma iya ci shi kadai, sai ya ba wasu. Kuma da shi ne za a zuba a baitul mali a wa musulunci aiki. Malam ya ce thumma yardakhul min al-baqi liman la sahma lahu min an-nisa'i was-sibyan. Saura kuma wal abid, waɗanda ba su rabo, kasan yara da mata da suka je yaƙi da bayi ba su da rabo, to sai a ciki a ɗan ɗauka a ɗan sassan musu, duk a ɗan tsatsakura musu. Sannan kuma sauran sai ya raba shi ga wanda suka je yaƙi bisawiya, daidai wa daida. Amma ga yadda rabon yake: lil farisi salasatu ashum, duk wanda ya zo da doki yaƙi to yana da rabo kashi uku. Kamar idan dubu goma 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 ake bayarwa, to mai doki wanda ya zo da doki yana da 30,000 ne. Kun gane? Shi karan kansa yana da 10,000, dokinsa kuma 20,000. Shi karan kansa dokin 20,000, da abincinsa da rayuwarsa da tahowarsa da hidimar dokin, harawar da za a yi ta sai masa daga nan zuwa wani yaƙin da za a je, duk a cikin wannan kuɗi za a yi. Shine hikima annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka masu dawaki sun fi jan kaya a wancan lokaci, ƙwarai da gaske. Walil farisi ya ce nam a walil rajil sahmun, lirrajil mai tafiyar kafa wanda bai da komai rabo ɗaya. Hada huwa sahih, wannan shine zance ingantacce. Riwayar Bukhari a cikin Kitabul Jihad da Imam Muslim shi ma ya ruwaito a Kitabul Jihad, riwayar Ibn Umar, Allah ya daɗe shi. Sannan ya ce wa kana yunaffilu min sulbil ghanimati bihasabi ma yarahu min al maslaha Wa jama'a li Salamata bin al-Akwa'i fi ba'd maghazihi bayna sahmi ar-rajuli wal farisi fa atahu khamsatun khamsatun li'izami wato ghina'ihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama bayan rabon nan da aka yi yana iya yin ƙari wa wasu. Kun gane? Bayan an yi rabo, noman rabo da kowa zai samu, to yana zaɓen wasu ya daɗa yi musu ƙari. Shine annafil ɗin da ake faɗa, annafila. An gane ko? Ƙari kenan. Min sulbil ganimati, daga ainihin gadon bayan ainihin ganima ɗin, ta yadda ya ga akwai maslaha kawai sai duba wani, in ya ga akwai wani amfani da Allah ya sanar da shi akan wani, to sai kira sai ce a ƙara mai. Wata rana akwai wani sahabi da ake ce da shi Salamatu bin al-Akwa'i. Salamatu bin al-Akwa'i, an je wani yaƙi, Annabi ya haɗa masa kaso na mai tafiyar ƙafa da wanda ya zo da doki duka, ya ƙara masa har sai da ya samu kaso wato 5. Annabi ya masa wannan ya bashi, ba don komai ba saboda matsayinsa da girmansa da ɗaukakansa da darajarsa. Kuma Annabi yana da dama ya yi wannan, sallallahu alaihi wa sallama. To daga nan malamai suke faɗa cewa a gwamnati shugaba wanda yake shugaba dole akwai wasu hukuk da yake da entitled to na taimakon mutane. Idan ya ga dama bayan albashin da ake ba wa ne, yana iya yi wa wani kyauta ko ya ƙara masa wani abu kaza, duka a cikin dukiya ta gwamnati. Kuma dole ne shi shugaba dole yana da bambanci da sauran gama garin ma'aikata. Duk wanda aka ce shugaba ne a ma'aikata, wala Allah akwai wani kuɗi da gwamnati take ajiye masa a ofishinsa wanda wannan zai yi tasarrufi ne da su yanda ya ga dama, ko dai na shan shayi ko na saiwa baƙi ruwa ko na ke da sauransu. Kai ko hidimarsa idan an ga dama a ofis ɗinsa duk wata ana iya ajiye masa wata 50,000 a ce ya ajiye ta, in ya yi baƙi ya sai musu ruwa, in ya ga wani ya zo neman taimako ya taimaka masa. Wannan duk halal ne, ba haram ba ne. Me sunan da ake gaya masa nema a boko na manta wani suna, eh? Ba overhead ba, a je wannan suna yawa kamar impress, yawa kamar impress haka. Kowane ofis ana iya sa masa. Sai dai wasu suna lazimta cewa shugaban sai ya rubuta me yayi da su. Wasu ko daman duk wata ne bayan albashinka an sani akwai larurori. Yanzu misali babban mutum, kuma haka ya kamata a rinka yi, duk wanda yake babba ne ya kamata yana da wani impress na musamman, saboda za a yi ta zuwa wajenka neman taimako. To da wani kuɗin za ka ba su taimako? Wannan ya zo ma bakunta yana buƙatar ya sha ruwa, wannan baƙi ne sun zo daga gari kaza suna buƙatar a ba su abinci, suna buƙatar masauki, suna buƙatar kaza. Kafin a yi dogon rubutu a takarda a kaza, sai ka ɗauka cikin kuɗin impress ɗinka sai ka yi musu. Tunda saboda girmanka da matsayin ofishinka suka zo maka, da a gida kake a zaune a gindin bishiya ba wanda zai zo wajenka. Ina fata ana ganewa. Wato kada ƙanƙaman yayi yawa, a rinka ɗan saki haka, ana ɗan saki, ana ɗan yalwatawa. Wanda yake da shugabanci jagora ne, dole akwai nauyi a kansa. Sai mutum nawa su je ƙofar gidansa neman taimako, ina zai samu abin da zai ba su? Albashinsa ba zai iya biyan su ba. Akwai abubuwa na hidindimu, wannan baƙi sun zo daga ministry kaza, wannan sun zo daga wuri kaza, suna buƙatar ruwan sha, a ba su yi breakfast ba, suna buƙatar a ba su abin da za su ci, watakila su za su kwana ma suna buƙatar hotel ɗin da za su kwanta, watakila kaza, watakila kaza da sauransu. To haka kuma mutum a karan kansa a ofishinsa yana iya duba wani ma'aikaci ya ga yayi wani abu na kirki, ya masa wata kyauta ta musamman, ya ɗauka a cikin wannan ya bayar. Ga misali, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, Annabi Yusuf ya sha wahala akan hannun yan uwansa, ya shiga ibtila. Suka ɗauke shi suka wulla shi a rijiya, fi ghayabatil jubbi yaltaqitu ba'd as-sayyarati in kuntum fa'ilin. Aka wulla shi a cikin rijiya. Daga rijiya aka ɗauko shi ya zama bawa a dolen dole, ba wai bawan ba. Aka kasa Annabi Yusuf a kasuwa aka sayar da shi. Wa sharauhu bi samanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Bayan wannan aka zo aka siye shi, Allah ya taimake shi, aka siye shi aka kai shi gidan sarki. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Yace wa matarsa ki girmama matsayin wannan mutumin, wata mu riƙe shi kamar matsayin ɗa, wataƙila zai mana amfani ko mu riƙe shi a matsayin kamar ɗan gidanmu. Kaga Allah ya fara warware masa. Daga nan ya fada cikin wata jarrabawar. Ke matar sarki da aka ce ki kula da wannan bawan Allah Annabi Yusuf, ba sai ya ɗauki hankalinta mutum da kyakkyawan mutum ne, sai ta kama neman shi kawai. Wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak, ko wa qalat hita lak a wata riwaya din. Ta yi kansa ya ruga da gudu. Kaga jarabawa, mutumin da ya bullo daga rijiya ya dawo ya zama bawa, yau gashi a hannun mata ana guje-guje. Wai alfashar ma wai sai an yi da shi a dolen dole. Ashe mata ma suna raping ɗin maza kenan, ko ba haka ba ne ba? Da haka masu bayanin raping, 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 to in kun yi magana ana raping ɗin mata, to ku rinka magana akwai mazajen da ana raping ɗinsu. Ba yi? Yawwa, ana yi. To amma matan su suka fi ƙarfin yanci, su aka fi damuwa, su ne masu hakki, women rights, ko ba haka ba ne ba? Ya kamata a fito da men rights ma. Duk wanda aka yi raping ɗinsa a je a kama matar, a kama ta ita ma. To ka gani ƙoƙari ake yi a nan gurin, ƙoƙari take matan nan ta lalata shi, bata san ba annabin Allah ne, bai zai lalatu ba. Duka ba nan nake so na kai gare shi ba. Daga wannan wuri kuma sai tsallaka kurkuku. Ana cikin wannan yanayi sai matar sarki ta zo, qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su illa an yusjana aw adabun alim. Kwatsam sai ga sarki ya shigo, ana ƙoƙarin kokawa, hatta ya ga masa riga. Kawai da yake mace ce makira, ta ce a'a, me ya sakamakon wanda yake nufin alfasha ko mummunan abu ga iyalinka? Illa an yusjana, a kan shi kurkuku a ɗaure shi, aw azabun alim, ko a mai azaba mai raɗaɗi. To da yake matar sarki ne, ka san matan manya zaɓin farko ake ɗauka. An yusjana nan shi sarki ya zaɓa. Sai ga Annabi Yusuf a kurkuku. Bayan an gwada an tabbatar ba shi ke da laifi ba. Aka ga rigar ta yage. Mai shaida ya bayar, kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa, cewa a duba a gani idan rigarsa ta yage ta gaba, to wannan ya nuna cewa ita take da gaskiya, shi kuma yake bai da gaskiya. Idan ta baya ne ta yage, to shi ya fi ta gaskiya. Kuma sai aka duba aka ga rigar ta bayan ta yage. Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim. Yusuf a'rid an hadha. Ke kuma wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khati'in. Aka duba aka gani, aka ga rigar ta yage ta baya. Yace wannan duk yanda aka yi kaidin mata ne. A ashe suna da manya-manyan kaiduka. A bi a hankali da lamarin mata, a bi sannu. Innahu min kaidi kunna. Ashe sanannen abu ne mace tana iya yi wa namiji kaidi, kuma ko da mijinta ne. Yace inna kaida kunna azim. Wasu ka ce shi sarkin ya faɗa, wasu ka ce a Allah ne ta da tabbatarwa lalle kaidin mata mai girma ne. Allah ka kare mu. Aka ce shikenan Yusuf, ka kauda kai gabanin wannan zance, ai haƙuri, ke kuma ki je ki nemi gafarar laifin da kika yi, lalle kina cikin masu laifi. Amma wallahi matan nan da ta murtsa zobanta na ita ce uwar gida matar sarki, ta ce fa sai an ɗaure Yusuf. Shikenan qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Yace ya Ubangiji, da wannan abin da ƙoƙarin kirana ta alfasha Saboda ta ce wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirina. In bai yi abin da na umarce shi ba sai an daure shi wallahi, kuma sai ya zama cikin kaskantattu tozartattu. Ya ce to ya Ubangiji, ni kam da na yi wannan alfasha da ake nema na da shi, to wallahi asijinu ahabbu ilayya, gwanda a kai ni kurkuku a ɗaure ni. Ka ji imani malam. Bayan Allah na ƙwarai sun zaɓi gwanda a ɗaure su a sa su a kurkuku akan su je su yi alfasha, su yi zina ko su yi ta'adi. Hakan kuma aka yi, aka kai shi gidan kurkuku, aka sa kurkuku Yusuf a kurkuku, ya sha wahala yadda 'yan kurkuku suke shan wahala, ya ci abinci mara daɗi irin na 'yan kurkuku. To daga ƙarshe dai kissa tana da yawa, abinda nake so na kai gare ku, har sai da aka yi lokacin da sarkin nan ya dawo da Yusuf, ya dawo da shi gida, ya dawo da shi gari. Annabi Yusuf ya ce to in kana so in maka aiki, ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim, ka sanya ni akan taska taska na dukiyar ƙasa, dan ni mai kiyayewa ne kuma ina da ilimi akan wannan. Daga nan malamai suka ce idan mutum ya wayi gari a wani wurin da ya tabbatar ba wanda ya fi shi kuma yana da ilimi akan wannan abin, ba wai da son zuciya ba, ya halatta ya fito ya ce a zaɓe shi, saboda ya san cewa yana da amana, ya san cewa ba wanda ya fi sanin ƙwarewa akan wannan abun ko ilimi akan wannan abun, to ya yi ƙoƙari ya ce mutane su zaɓe shi, su ɗora shi, su gwada amanarsa. Amma banda wanda yake karabiti bai kai ya kawo ba, kawai dai Allah dai ya rufe asiri. Banda waɗannan wanda ya cancanta. Shi sa annabi ya hana mutum ya fito ya ce a zaɓe shi a shugabanci, sai dai irin wanda yake yana da cancanta ta fita kowa. Da aka ɗora shi, da ƙarshe sarkin ma ya mutu. Malaman tarihi suna ba da labari Allah da ikonsa sai gashi Annabi Yusuf ya aure wannan matar kuma ta dawo ƙarƙashinsa. Ai ka san su mata kullum ƙarƙashin maiko suke so, ai suna son maiko, suna son babbar inuwa, haka Allah ya yi su. Daman yan laɓal laɓal gadal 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 ne. Yawwa, mace sai da babbar inuwa wallahi kuwa. Yawwa, shi yasa ina gaya ma karka kuskura ka rikito aure baka da kuɗi. Gaskiya nake gaya muku. Su ba wato ban san me zan kamanta su da shi ba, wato irin abubuwan nan ne da dole sai da lallabawa, ka taro can, ka taro can, shagwaba can, a nan a kashe, kuma harkar su yawanci ta kashe kuɗi ne. Saboda ka wadda bai da kuɗi ya rungumi azumi kawai, ya lazimci asuwaki. Yawwa, ka ta goge bakin kana siyamu Dawuda. Allah ya taimake ka. Yawwa, in ba ka ba za ka ga ba daidai ba wallahi. Yawwa, iya kuɗinka iya shagalin da za ka samu a gidanka. In ba ka da shi kuma to sai dai su rubuta maka haƙuri. Allah ya mana afuwa. A taƙaice malam, da Annabi Yusuf ya kai ya hau mulkin nan, sai gashi da kansa ya kirawo iyayensa da ƴan uwansa da ƴaƴan nan gabaki ɗaya danginsa mutum 12 ɗin nan. Ya ce ku taho, ku ɗauko babanku, ku ɗauko iyayenku, ku zo gurina. Ya ɗauki nauyinsu. Ashe shugaba yana da daman ya ɗan samu wani abu shi ma da zai taimaka wannan kusa da shi. Ba laifi ba ne dan mutum yana shugabanci ya jawo na kusa da shi ya taimake shi. To idan bai jawo na kusa da shi ba, na nesa zai jawo? Na kusa da shi dole ya jawo na kusa da shi ya taimaka masa. Ga wanda kuma mutuwa ya zai riƙe masa 'ya'yansa? Ga wanda ko rigigigigi aka yi zai rufa mai asiri? Ba aibu ba ne dan shugaba ya jawo na kusa da shi ya taimake shi, tunda ya halatta ya taimakawa na nesa da shi, to min babi aula ya taimakawa mai na kusa da shi. Ya kamata ɗaliban ilimi mu fahimci wannan, mu gane wannan. Kuma kai aibu ne a gare ka ka samu rufin asiri ka manta da na kusa da kai, ka zama inuwar giginya na nesa ka shaki. Babu burgewa a cikin mutum ya samu ya tozarta na dab da shi, ya ɗaga wasu. A'a, ka yi wa waɗannan, ka yi waɗancan, ka yi waɗannan, ka yi waɗancan, haka ake yi. Da haka a matsayin shugaba yana da wannan dama, kuma dole akwai wani abun da zai samu na ƙari cikin abin da Allah ya bashi saboda matsayin shugabancinsa. Kamar yadda muka sha faɗa ne, canjawa. Ko Annabi Yusuf, duba annabin Allah ne, amma ya canja. Dan da ƴan uwansa suka zo ai ba su gane shi ba. Qalu a anta Yusuf? A yanzu kai ne Yusuf ɗin? Da a yanda yake da ne za su gane shi?
A za su fi gane shi ga inda yake, yadda yake da. Kenan ba yadda yake da ba. Qala ana Yusuf, yace a ƙwarai kuwa ni ne Yusuf. Kenan dole idan mutum ya samu dama dole ya canja. Ka yi wa kanka adalci yanzu, ko kai fa ka fara zuwa kasuwa, al'amura suka fara saituwa fa, riga ka canjawa take yi. Ka fara cin balangun nan na bayan la'asar na 570 ko na 700 ko na 1000, za ka fara yin haske. Ka fara sa a kawo maka robar madara kana sha, ka fara dawa da kullin kaza gida, ba dole ka canja ba? To laifi ne? To balantana wancan da ya samu dama shi ma akwai yan abubuwa, akwai tafiya, in an yi tafiya akwai kuɗin tafiya, akwai kaza, akwai yan alkhairai, ko ba haka ba ne, na halal din. To kaga dole mutum ya dan canja ko yaya. Kuma duk wanda yake shugaba ne dole ya ɗinka riga mai kyau, ya sa sutura mai kyau, saboda ya kare mutuncin kujerar da yake kai. Ba aibu ba ne. Ina wannan magana saboda mutanen da suke zuwa sai a ce ai wani ya fara shugabanci a shekara kaza, kun ga ga yadda yake, yanzu kuma ya zama kaza. Ah, to ai dole ya canja. Esin da take buga shi kadai ba sai ta canja shi ba? Ko haramun ne sha esin ita ma? Motar da aka bashi yake hawa cikin sanyi ba dole ya canja ba? Yau konin ɗin nan da kuke gani na a haka a lalace a bushe, wallahi da za ku samu air condition a nan gurin, kullum na zuwa karatun nan ina shan sanyi. Nan da wata 2 3 za ku ga na fara wani ja kamar bature. A to ai ba laifi ba ne ba. Allah ya mana afuwa. Ina fatan dai kun gane karatun. Yawa, saboda kada wancan mutumin ya zama gwamna wata rana mu zo mu zage shi mu ce a da fa tare muke karatu da shi a bushe, yanzu kuma ya kaza. A ba laifi ba ne ba. Allah ya ƙara mana wadata, Allah ya rufa mana asiri, Allah ba mu ikon canjawa da dukiyar halal ba ta haram ba. To annabi yana yin ƙari sallallahu alaihi wasallama idan ya ga akwai maslaha akan wannan. Malam yake cewa wa kana yusawi bayna ad-da'if wal qawi fil qasami ma ada nafal. Yana daidaita tsakanin mai rauni da mai ƙarfi a wajen rabo, banda wannan ƙari ɗin da yake daga baya. Wa kana idza aghara fi ardi al-aduwi wa ba'asa sariyatan bayna yadayhi fama ghanimat akhraja khumsahu. Annabi idan ya kai farmaki a ƙasar abokanan gaba kuma ya tura rundunar yaƙi a gabansa, idan aka ciyo ganima to sai ya cire 1 over 5 ɗin, 1/5, wa naffalaha rubu'ul baqi, 1 over 4 ɗin sauran, wato sauran da ya sauran bayan an cire 1 over 5 shine rubu'ul baqi, sai ya ba su ya kakkara musu. Wa qasamal baqi bainaha wa baina sa'iril jaishi, sauran kuma sai raba tsakanin sauran mayaka. Wa idza raja'a fa'ala zalika, in ya dawo gida ma sai ya aikata haka. Wa naffalaha sulusa, ya ƙara 1 over 3 bayan wancan. Wa ma'a zalika kana yakrahu nafala, duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yana ƙin ɗauka ɗin ya ƙara ɗin. Wa ya ƙulu, yana cewa liyuradda alqawiyul mu'minina ala da'ifihim, ma'ana masu ƙarfi a maida su kan masu rauni, ma'ana su samu kaso su ma masu raunin, kada masu ƙarfi ɗin su zama su ne suka zama suka fi kowa. A'a, a ɗauka a cikin masu ƙarfin su ma a ɗan ƙara wa masu rauni su ma su amfana. Wa kana lahu samun min al-ghanimati yud'a as-safiyya, in sha'a abdan wa in sha'a farasan yaktaruhu qabla al-qasami. Manzo Allah sallallahu yana da wani rabo idan an zo ganima, sunan rabon as-safiyya, sunan shi as-safiyya. In ya ga dama ya zaɓi bawa, wannan wani kaso ne na musamman mai suna as-safiyya kafin a raba. In ya ga dama kuma ya ɗauki doki a ciki, amma wannan kaso yana zaɓensa ne kafin a raba. In aka tara dukiya ta ganima gaba ɗaya sai ya zo ya ɗauki as-safiyya da Allah ya ba shi dama ya ɗauka, ko dai ya ɗauki baiwa, ko ya ɗauki bawa, ko ya ɗauki doki, duk abin da ya ga dama a cikin wannan kafin a raba wa kowa, saboda matsayinsa na annabi ne. Ina fata ana fahimta. Kun ga shugaba dole a girmama shi, a bashi albashi mai ƙarfi mai kyau, a kula da shi, ba dan komai ba saboda akwai nauyi na al'umma a tattare da shi. Abun mamaki aka ce wa kana saifuhu dhul faqari min as-safiyyi, wa qalat Aisha kanat Safiyatu minhu. Nana Aisha take cewa ai Safiya ma daga Safi ɗin nan ne. Kaji mata fa, masha Allah. Ma'ana wai irin dai a nuna ai ga ma asalinta daga inda ta fito. Safiya bintu Huyay ibn Akhtab, an gane ko, wanda aka samo ta a yaƙin Khaibar. To a cikin rabon as-Safiy ɗin nan annabi ya ɗauko ta. Ita kuma abin da ya faru da aka zo ne a farko ma ba a hannunsa ta faɗa ba, yarinya ce masha Allah, Sabon aure, bata daɗe da aure ba, kuma 'yar gidan masu mulki, iyayenta su ne manya-manyan Yahudawan Khaibar, Huyai ibn Akhtab. Da haka sai ta faɗa hannun wani, sai sahabbai suka duba suka ce, kai kai kai, wannan ya kamata a baiwa manzon Allah ita cikin asafai. Shi wanda ya karɓe ta ya ce, a ƙwarai kuwa. Aka ɗauka aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me hikimar? Na farko dai yarinya ce sabon aure, kuma ta fito daga babban gida, ya kamata a haɗa ta da babban mutum. Abu na biyu hikimar shine wannan aurenta ko karɓanta da Annabi zai yi ya ‘yanta ta ta zama mata, zai sa danginta su musulunta, kuma za a rage mata zafi cewa babanta babban mutum ne, an rabota da shi, an riboto ta a yaƙi, to yanzu gashi ta faɗa hannun babban mutum. An ce mace ce kyakkyawar gaske, Safiya binti Huyay ibn Akhtab, mutumiyar Khaibar ce. Da haka Annabi ya karɓe ta, ya ‘yanta ta, ya aure ta, kuma har ma ya yi walima, ya tare da ita ma kafin ya koma. Tana cikin asafai ɗin nan. Tarihi ke tada zance, wata rana ita wannan Safiya ɗin kawai wani abu ya shiga tsakaninta da sauran matan Annabi. Ka san lamarin mata sai haƙuri. Yawwa, kawai sai aka jefa mata magana, aka ce, ke da Allah, wadda ke asalinki ma Yahudawa ne, yar ba Yahudi. Kai, wannan abu ya ɓata mata rai. Ta ce, ina matar Annabi a zo a jefe ni da cewa ni yar ba Yahudi ce. Ranta ya ɓaci, ta je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tana kuka. Bari ku ji hikima ta annabta. Ya ce, ba kirama ba? Ya ce, to je kirama. Ya ce, ki je ki ce musu a cikin ku karab katab wace ce babbanta Annabi, kakanta Annabi ko babanta Annabi a cikin ku gaba ɗaya? Ki gaya musu ke ɗin asalinki daga tushen Annabi Haruna ne da Annabi Musa. Kuma hakan aka yi, da aka bi tsatso bincike, ashe ta fito ne tsakanin tsatson Annabi Haruna da Annabi Musa. Ta ce duk cikinku gaba ɗaya wace ce? In kun jefe ni da ni ‘yar ba Yahude ce. Ai sai shiru. Daga nan ta samu ƙarfi. To kaga ka kula, wato zama da mata sai da siyasa. Akwai wani rikicin matan dole a ɗaki daga kai sai ita za ka ziga ta. Ƙwarai kuwa, ta je ta gyara wani abun. Saboda in kai ne ka faɗa kai mai gidan zai zama masifa. Sai ka ce, ah, to ke da suka ce miki kaza in ban da ke ba, ai da sai ki ce kaza ke ma. Ce, oh, ƙwarai kuwa, ko ma ki je ki gaya musu. Kana ziga ta ka fita gidan, ka bar gidan gaba ɗaya. Kar ba ka ziga ai doke doke. Ka san akwai wasu matan da kamar ba su da wayo sosai. Saliha ce, mutum ya kirki ne, salaharta ta sa ake cutarta a gidan. Wani abin hakkinta ne sai a tauye mata, sai ka koya mata, sai ka ce, a ai sai ki nuna musu ke ma ɗin auro ki aka yi, ai ke ma ai ana son ki, ai ke ma ai kina da kaza, ai in sun buga ki dan buga. Ka san akwai abin da za su je su buga a tsakaninsu, su bubbuga su bubbuga, daga baya sai ka ce to kowa ya haƙuri a ci gaba da tafiya. Amma idan ka zo ka shiga faɗan wata, ka goyi bayan wata, za ka samu matsala. Eh, wani ya zo ya tarar suna faɗa, suna duke-duke tsakaninsu. Faɗa kuke yi, wannan ba daidai ba ne, kaza kaza kaza. Sai ya kama ɗaya a ciki, ashe bai iya rabiyan faɗa ba, bai san yadda ake rabiyan faɗa ba, tsakiya ake shiga sai a yi haka, sai a baza. Shi kuma da ya je kuskuren da ya sai ya rungumo ɗaya ya jawo ta. Lokacin da ya riƙe ta sai ɗaya kuma ta ta duka, ta ta duka, ta ta duka. Ta ce ka riƙe ni aka dake ni ko ka riƙe ni aka dake ni, kun haɗa ƙarfi kun dake ni, sai ihu kaza kaza, sai laifi ya dawo kansa. Ashe Alhaji bai iya rabiyar faɗa ba ne ba. Ai mata baya musu haka, in ka kuskura ka ja ɗaya, ɗaya ta biyo ta ta dake ta, to za ta ce ka ja ta ne dan a dake ta. To abin da za a yi sai ka shiga tsakiya, in an kawo duka sai ka yi haka, in an daka kawowa sai ka yi haka.
Ma'ana duk wanda ya kawo duka gwanda a dake ka akan a dake wannan. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wannan kaga annabi ne ya gaya mata daga shi sai ita a ɗaki, kuma ta je ta gaya musu, kuma ta dawo ta ce na gaya muku. Ana iya samun wannan sa'in sa'in mata ne. Ina faɗin wannan saboda dole mutum ya zama mai iya siyasar zama da mata, ya san mata. Yanzu a gidan annabi ɗin wata rana na Aisha ta sha iska malam, ta tara matan nan ta ce duk cikin ku gabaki ɗaya waye ta kai ni? Ta ce kuma zan tabbatar muku a gaban annabin. Wata rana malam annabi yana zaune suna hira da matansa. Ka san mutum ne mai hira da iyalinsa, ba irin ka ba, abu a murkuɗe, wai wai shi wai wai kar a rena shi. Matar taka zaka je ka ta rena ka? In za ka saki fuska ka saki fuska, duk abin da za ka yi a waje ka je ka yi, amma in ka zo gida a ga kana walwali da dariya. Ai ƙwarai da gaske, ku sake fuska ku yi wasa da iyalanku sosai, ku kwantar da hankalinku. Amma mutum ya zama mai yawan fushi, tsoron ka ake ji, kana shigowa ai ta tuntube ana shiga daki. Ya ba mala. Nana Aisha ta ga annabi ya zauna, ce ya Rasulullah ina da tambaya. Ce me tambayan ki Aisha? Ta ce kai ne ka zo da dabbobinka za ka yi kiwo, ka tarar da daji kala biyu. Wancan dajin dabbobi da shanu da raƙuma da komai da komai an shiga an yi kiwo an ci cinye, saura ɗan saura saura ne. Wancan dajin kuma ciyawa kore shar, komi ba a taba ba, ba wata dabbar da ta shiga. Ta ce dan Allah ya Rasulullah idan ka zo ina za ka tura dabbobinka? Ya ce can mana koriya shar inda ba taba tawa ba. Sai ta ce to a tashi, zancen ya ƙare kawai. Kun gane saƙon da take so ta isar? So take yi ta ce duk matan annabi gaba ɗaya zawarawa ne, sai da suka auri wasu, wata ma mijinta biyu, wata kaza wata kaza, suka dawo gidan annabi. Ita ƙofa sabuwa galale da yar gidan Sayyidina Abubakar aka kawo annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara 6 aka ɗaura auren su, ta tare a gidan shekara nawa? 9. Ya bar duniya tana da shekara 18 ko 19. Zainab binti Jahsh ta ce tab lallai ita ma ba sai ta murɗa kambanta ba. Ta ce a cikin ku gabaki ɗaya wace ce aka ɗaura aurenta a saman bakwai? Shiru kake ji. Ta ce dukkan ku gaba ɗaya a ƙasa aka ɗaura aurenku, ni ko ni da shi a saman bakwai. Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnakaha. Shiru. Sai Aisha ma aka yi shiru a lokacin. To kun san me hikimar wannan ne ka muku wannan kisoshin? Duk lokacin da mutum ya tara mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, to kowa akwai wata mizarta da kimansa a cikinsu wallahi. Kar wanda yake da mata ɗaya a nan ya magana ya rufe bakinsa, ba da shi nake ba. Ai ƙwarai da gaske. Ina gaya muku wannan wani sirri ne na daban. Wallahi wannan bayani ya kamata ka ba da tukuici a kansa wato. Tab, ai nutsuwar ma ta daban ne ga wanda yake da biyu ko uku ko huɗu ai. Allah da ikonsa kowace ɗaya a cikin su malam akwai wata miza da Allah ya fifita ta akan yar uwarta, ba za su taba zama iri ɗaya ba. Akwai magana? A goro kan dama yana wajen gida ai. Ai shi tuntunin mun kore shi ai, ba da shi ake lissafi ba. Allah ya mana afuwa. Nana Aisha take cewa maimakon ta bar Nana Safiya ta faɗa da kanta, sai ta ce wai kanat Safiya minhu. Ai Safiya ma daga cikin wannan ribar yaƙin ne, daga nan dai aka ɗauko ta aka kawo ta. Ai minas Safi, rawahu Abu Dawuda. Imamu Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisi. Wa kana sayfuhu dhul faqari min as-safi. Takwabin manzo Allah mai suna Zulfaqari shi ma daga wannan rabo na Safi ya ɗauka. Yan daga yau an ce as-safiyu, ai kun san me ake nufi ko? Wa kana yushimu liman ghaba anil waqa'ati li maslahati al-muslimina. Allahu akbar. Annabi ya kasance wanda bai ma je yaƙi ba yana yin rabo tare da shi saboda maslaha ta musulmi da taimakon mutum. Wana in uzuri yasa baka samu zuwa yaƙi ba, in an zo rabo sai ce a warewa ne. Ka duba ukhuwa, ka duba tausayi, ka duba yan uwantaka. Alaihi salatu wassalam. Kama ashama li Usman min Badar, Litamrid ibnatihi, kamar yadda manzon Allah ya raba wa Sayyidina Usman da aka je yaƙin Badar. Tabbas Usman bai je yaƙin Badar ba. An zo za a je yaƙin Badar, matarsa yar gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ta da lafiya. Ya zo ya ce, ya Rasulullah, iyali ba lafiya. Annabi ya ce ka zauna ka yi jinyar iyalinka. Aka tafi yaƙin Badar, duba girman yaƙin Badar. Aka je babu Sayyidina Usman, amma da aka zo rabo Annabi ya ce za mu ware wa Sayyidina Usman saboda uzuri ne ya tsayar da shi. Amma abin mamaki malam, munafukai da waɗanda ba sa son Allah har yanzu ɗin nan da 'yan bid'a masu zagin sahabbai, sai mutum ya fito ya ce ai Usman bai je yaƙin Badar ba, ai guduwa yi. Ba haka ba ne, ba guduwa yi ba. Ya zo za a tafi, matar yar annabi ne, matarsa ba lafiya, annabi ne ya ce kar ya je. Yanzu bai samu uzuri ba? To ba gashi ba da shi da wanda ya je ɗin duk an raba musu daidai. Da haka jahilci da rashin karatu ko son zuciya, in an samu jahilai wanda ba su je makaranta ba, sai a zagi Sayyidina Usman a ce ai bai je ma Badar ba, ai duk abin da aka faɗa na falalar yan Badar ma ai banda Usman a ciki, saboda kawai a zagi Usman. To kun ji dai dalilin da ya hana shi zuwa. Qala inna Usmanan talaqa fi hajati llahi wa hajati rasulihi. Usman ya tafi akan buƙatar Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa daraba lahu bi sahmihi wa ajrahu, ya bashi rabo, ya bashi kuma ladan ma duka Allah ya ce yana da shi, annabi ya ce yana da ladan. Wa kanu yashtaruna ma'ahu fil ghazwi wa yabi'una wa huwa yarahum wa la yanhahum. A hanya in an zo tafiya ko an je yaƙi, in an ga abun saya ko na sayarwa, suna siya suna sayarwa tare da manzon Allah, yana kallon su baya hana su. Wannan yana nuna ba laifi ba ne in za a je yaƙi ko an je yaƙi an ga abun buƙata na saya a saya, ko sutura ko abinci ko abincin dabbobi ko su kansu dabbobin, ko kuma wani ya ga zai iya sayar da wani kaya nasa saboda guzurinsa ya ƙare ko wata buƙata ya sayar, wannan duk ba laifi ba ne, wala yanhahum. Wa kanu yasta'jiruna al-ujara'a lil ghazwi wa dhalika ala naw'aini. Ai sahabbai sun kasance suna ɗaukan yan kwadago ma in za a je yaƙi, sai mutum ya ɗauki wani ya tafi da shi ya biya shi, kamar ka ɗauki ɗan aiki. A'a, yaya haka? Ahaduhuma an yakhruja ar-rajulu wa yasta'jira man yakhdumuhu fi safarihi. Mutum ne zai fita yaƙi cikin sahabbai, ka duba malam, amma sai ya ɗauki wani mai aikin ƙarfi, mai aikin kuɗi, sai ya ce biyo ni ka raka ni wajen yaƙi, duk hidimar da za a yi a hanya, dabba ta, abinci na, kulawa da kaza ɗina, ka yi zan biya ka. Wannan yake nuna ashe hatta a lokacin sahabbai ma akwai masu aikin kuɗi, akwai masu aikin ƙodago, kuma ashe su kansu sahabban masu wadata a cikinsu suna iya ɗaukan wani ya yi musu aiki su biya shi. Haka rayuwar ɗan adam take, dole ne yakhdumu ba'duna ba'dan, sashin mu za su yi wa sashin mu hidima. Kana da mota, wala Allah bakanike ya zo ya gyara ma ka biya shi ya samu kuɗi ta hannunka. Kana da mota, wani shi kuma aikinsa wanke mota, ka kai masa ya wanke maka motar ka, ka ji daɗi ka biya shi. Kai ma kuma ma'aikaci ne na gwamnati, gwamnati ta ɗauke ka kai mata aiki, ita ma ta biya ka, a biya ka, kai ma ka zo ka biya wani, ko ba ka ba ne ba? To haka rayuwa take. Kuma ba aibu ba ne dan na zama ma'aikacin wani. Yanzu ni ɗin nan da nake gaban ku ina karatu kuna na'am na'am, ni ma ɗan ƙodago ne, ni ma ina zuwa in je in zauna in yi aiki na kuɗi. Yanzu nan daga ofis na nake na aikin kuɗi na da ake biya na albashi, ba laifi ba ne. Haka ni ma in na je gida sai in ɗauki wani in ce ya yi min aiki na biya shi. To haka rayuwar take, komin girman mutum komin matsayinsa, dole ya zama shi ma yana aiki ana biyansa. Wataƙila basarake ne babba, ana gaishe shi ana masa kaza, duk gaishe shi da ake da algetar da ake masa, kuma bai hana in wata ya aka turo, gwamnati ta turo mai albashinsa ya karɓe ya bukatu ba, saboda shi ma ai ma'aikaci ne na gwamnati ko ma'aikaci ne na hukuma, shugaba ne, jagora ne. Shi ma shugaban ai yana yi, shi ma ana biyansa ko. Da haka ba laifi ba ne dan mutum ya zama yaron wani yana masa aiki, ko a wata ma'aikata ko a wata kamfani ko ga wasu al'umma ko na makamancin wannan. Sayyidina Abubakar da aka ɗauke shi aka zaɓe shi a matsayin halifa, ai an ware masa albashi kuma ana biyansa. Da aka yi mai magana sai ce a'a, ku bari zan je kasuwa a nemo. Aka ce a'a, sai an biya ka. Aka sa masa albashi. Duba imanin Abubakar, amma yana karɓan albashi. Da ƙarshe ne ma aka samu a rayuwarsa sai ya rinka kashe iya abin da zai iya yi, sauran sai ya tara sai ya mayar, ya tara ya mai da shi baitul mali. Wannan wara ɗinsa ne.
Tsantseninsa ne, inda ya cinye kayansa halal ya ci ba haramun ya ci ba. Don haka sahabbai hatta idan za a je yaƙi sukan ɗauki wani ƙodago a cikinsu. Idan musulmi ne kaga shi ma sahabi ne amma yana aikin ƙarfi, ko ba haka ba ne ba? Idan ba musulmi ba ne kuma to kaga an ɗauke shi ne yayi aiki an biya shi. Suna da masu kula a gidansu. Yanzu Nana Aisha tana da mai mata aiki a gida. Mahaifiyar Mistah ibn Usasa a gidan Nana Aisha take tana mata hidima. Barira a gidan Nana Aisha take tana mata hidima. Da haka idan mutum ya samu dama ba laifi ya sa wani ya mai hidima, ya wanke masa mota, ya gyara masa gida, ya kai masa yara makaranta, ya ba fulawa ko ya kai shi gona ko ya wani abu ya biya shi. Shi kuma hanyar arzikinsa kenan. Wannan mutumin da kake ci da shi kake bashi albashi, da iyalinsa da 'ya'yansa da matansa da mahaifiyarsa da danginsa duka gaba ɗaya suna ƙarƙashin albashin da kai Alhaji kake bashi. Idan ka bashi taimako abu guda ɗaya, duka waɗannan waɗanda suke ƙarƙashinsa duk sai sun fa'idanta. Da haka abin alfahari ne, abin so ne mutum ya kasance yana da wasu a ƙarƙashinsa da suke aiki yana biyan su, ko a kasuwa ko a ma'aikata ko a kaza ko a kaza. Kuma kada mutum ya zama mai baƙin ciki da nuna damuwa don na ƙasa da shi ya gan shi cikin ni'ima. Ya kamata ka ji daɗi idan na ƙasa da kai wanda yake aiki a ƙarƙashin ka kaga yana cikin ni'ima da yalwa, ya samu wadata cikin aikin da yake ma har ya sai sabon mashin, kai murna, kai mai addu'a. Ba ka je ka ce ka gani ko, ka gani ko waɗannan yaran, ka gani har mashin ya je siya. Haba Alhaji, ba zai siya mashin ba? Zai siya mana, watakila asusu yayi. Ba laifi ba ne don ya saka riga mai kyau, saboda aikin da yake yi ne ya tara ya saka riga mai kyau don shi ma ya fito a matsayin mutum. Amma yau Allah ya kama lokacin da yara waɗanda suke ƙarƙashin wasu suna jin tsoron su saka riga mai kyau saboda kar ma su zo mai gidan ya harare su. Wani ya yi wani ɗinki lafiyayye, aka gan shi, aka gan shi, aka kaɗa kai, aka ce to fa kai zaman lafiyanka sai dai ka rinka sayan tsire kana kai wa hajiya, shine zaka zauna lafiya. An ba ka wallahi za a yi wajerot da kai, za a ce an fara ga kana canza shaddodi. Da yawa wasu yara a kasuwa ba su isa su sa kaya mai kyau ba, bai isa sai yana da kuɗin ya sai sabon babur, amma wallahi sai dai sai second hand saboda zai samu matsala, za a kai kukansa wajen mai gidan shi. Idan gini zai gina, fili ne ya saya na ɗan 300,000, 400,000 na abin da ya tara, bai isa ya faɗa ba, yana tsoro. In kuwa mai ɗan dabara ne sai ya maza maza sai ya wuce ya je ya ce mai gidan gashi na ɗan tara kuɗi na 500 ne, da Allah a taimaka mu abin aran 100 in cika ta in sai fili. To kaga ya sani wannan shi ma yar dabara ne da yaran kasuwa suke, yana faɗa 500 ɗin amma ya ce a cika mai a matsayin bayi da shi. Wannan duk ba laifi ba ne, hila ce da dabara ta rayuwa da zamani. Kuma duk wanda ya ga mai gidansa mai sa ido ne to bi hankali, ka je kai ta yanko yadin ka toyo kawai kana bugawa. Allah kiyaye hanya. Kwarai kuwa lokacin da ka samu freedom, ka samu yanci, sai ka zuba shadda ka saka kaya masu kyau. Amma tunda yanzu baka da yanci, ka su zo su datse ka baka kai ƙarshe ba. Allah ya mana afuwarsa. Da haka ba laifi ba ne idan mutum ya samu aikin ƙarfi yayi wani aiki na sana'a yayi abin da zaka je a biya ka kai. Mun sha gaya samari matasa, kar ku zauna da mutuwar zuciya. Duk wanda ya ga wani business ko wata harka da zai iya juya 100,000 ta zama 200 yayi wallahi. Kar mutum ya zauna haka. A yi kasuwa. Imamul Bukhari ana kaya mana a tarihinsa, ina zuwa gari in yayi hijira zai tafi karatu wani gari, akwai wasu malaman da ya karatu a wajensu, yana zuwa sai ya ce su waye manya-manyan 'yan kasuwa a garin nan? Abin da yake fara tambaya. Daman malamai 'yan ya sani, shi yasa ya zo garin. Sai a ce da wane da wane, ya ce to waye masu amana cikinsu? Wane da wane. Sai ya ɗauko dunkulen kuɗi ya bare, ce da Allah gashi za mu yi mudaraba da ku, ga kuɗi na nan, ni ina karatu, ku kuma ku juya mun kuɗi. Idan lokaci kaza ya ku zo mu lissafa a fitar da riba, mu raba riba, ku bani in ciyar da kaina, in ciyar da almajirai na, in ɗauki nauyin karatuna. Wallahi haka Imam Bukhari yake malam. A riwaya aka ce in ya samu riba da yawa, ɗalibansa ma gaba ɗaya yake ɗaukar nauyinsu, ya ci abinci ya ciyar da su gaba ɗaya. Idan ya gama zai tafi, sai ya tattara uwar kuɗinsa, jarinsa, sai ya karɓi kuɗinsa, ya ƙulla kayansa, sai ya tafi wani gari neman ilimi. Wannan yake nuna ashe ba laifi ba ne malamin addini in yi sana'a, ba laifi ba ne malamin addini in ya je gona, ba laifi ba ne in yayi kiwo, ba laifi ba ne in ya je kasuwa. Wai wani ya ga wani malami a kasuwa ce subhanallah malam hadda ku. Wani ya haɗu da wani malami a banki ya ce a a a malam daman kana zuwa banki? Sai ya ce to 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 wai ma'ana har kana da kuɗin da zaka je banki?
Sai ka ji ana malam ya zo withdrawal kenan. Subhanallah, ya kamata a canja tunani. Tunda dan adam ne, zai buƙaci ya ci, zai buƙaci ya sha, yana da 'ya'ya, yana da iyali, zai buƙaci wurin zama, zai buƙaci abin hawa, zai buƙaci kaza. Me yasa ba zai rayu irin yadda mutane suke rayuwa ba? Me yasa za ku zama irin mali hadar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi fil aswaqi laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira? Haba, ya za ku yi wannan? Ba daidai ba ne ba. Duk wanda ya samu hanyar nema ta halal, ya je ya nema, Allah ya bashi halal ɗinsa, ya kare mutuncinsa, ya kare mutuncin iyalinsa. Kowa ya duba ina ne zai amfana, ya je ya yi, ba haramun ba ne ba. Allah ya raba mu da zaman cin sadaka da roƙo. Allah ka kare mu. Asani na biyu, an yasta'jira man yakhruju lil jihad wa yusammuna dhalika al ja'ail. Wa fiha qala sallallahu alaihi wasallam: lil ghazi ajruhu wa lil ja'ili ajruhu wa ajru al ghazi. Mutum yakan ɗauki hayan wanda zai fita ya je jihadi. Waɗannan fita zai ya je jihadi, za ka je, bari in ɗauke ka saboda tsaban neman lada, je ka ka fita kuma zan baka wani abu, a zaburar da shi, ake ce da su ja'ail. Annabi ya ce mawaƙi yana da ladansa, alja'ili shi ma yana da ladansa, wanda ya je wanda alghazi wa ajrul ghazi yana da kuma yaƙi ladan wanda ya ɗauki nauyinsa ɗin ya biya shi. Kai ɗin kana da ladanka, wanda kai sponsoring ya je shi ma kana da ladansa, shi da ya je yaƙin kana da ladansa, shi ma kuma da ya je ɗin yana da ladan shi. Wannan duk falala ce. Wa kanu yatasharakuna fil ghanimati wa huwa ala naw'ain aidan, ahaduhuma sharikatul abdani, والثاني أن يدفع الرجل بعيره إلى الرجل أو فرسه يغزو عليه على النصف مما يغنم، حتى ربما اقتسم السهم فأصاب أحدهما قدحه والآخر نسله وريشه. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata anan insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Ina ta sauri wallahi, na ɗauka da na juya shafin nan zan ga fasali, ashe da sauran tafiya kenan. To bari mu dakata anan mu taka birki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan karatun kuma insha Allah shine karatunmu na ƙarshe a wannan shekara. Za mu ba da hutun azumi daga yau in Allah ya so ya yarda tabaraka wa ta'ala, saboda yan uzurruka da tafiye-tafiye da shirye-shiryen azumi. Kun san sai an ɗan shirya, wata guda ake ba a gida, dole sai an ɗan kikkimtsa abin da za a je a faɗa. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai, Allah kuma ya albarkace mu. Wannan majalisi kuma Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa za mu sake haɗuwa bayan Ramadana. Allah ya ara mana nisan kwana da za mu dawo watan Shawwal. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya rabbal alamin. Baya me tambayar?
Mutum ne da mata.
Na'am.
Mutum ne da matarsa.
Kurma ya ce ta hanyar bakin mai fassara musu zance, wai mutum ne yana da mata.
Sun haihu haihuwar farko sai Allah ya karɓi yaran.
Sun haifu haihuwar farko sai Allah ya karɓi ɗan.
Kuma zo na biyu Allah ya tsayar musu da shi ya rayu.
Na biyun Allah ya tsaye da shi da aka haifa ya rayu.
Na uku ma haka.
Na uku ma haka.
Amma na uku an yi aiki ba ta haihu da kanta ba.
Na ukun an yi aiki ba ta haihu da kanta ba.
To sai iyayen suka ce sai dai a tsaye da haihuwar.
Sai iyayen yarinya suka ce sai an tsaye da haihuwa, ya isa haka. Me hukunci? To, na farko dai lafiya ko rashin lafiya Allah ne yake ba da ita, ake ɗorawa. Haka Annabi Ibrahim ya faɗa, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Idan na yi rashin lafiya Allah ne yake warkar da ni, kuma shi ne yake raya ni, shi kuma zai kashe ni. Da haka aƙida ta musulunci, ciwo da cuta da lafiya ba wanda yake ɗora sai Allah. Maganar mace ta zo haihuwa ba ta haihu ba sai da aka yi mata tiyata, likita ne ya kamata ya ba da shawara ko ya ba da dokar wannan matar kar ta sake haihuwa, ba wai iyayenta ba. Alhamdulillah ta haihu na ɗaya lafiya, ta haihu na biyu lafiya, na uku aka samu matsala sai aka mata CS. To likita ne ya kamata ya determining Ta ƙara ɗaukan ciki akwai haɗari ko ba haɗari, za ta ƙara haihuwa ko ba za ta ƙara haihuwa ba. Don haka a gaya wa matar, a gaya wa mijin kada ya yi wa iyayen nan ɗa'a, ta ci gaba da haihuwarta. Sai dai in likita ne ya ce akwai haɗari ga rayuwarta, to nan kuma ba a halakar da rayayye saboda neman wanda bai zo ba. Ina fata ana fahimta. Kamar yanzu misali, an samu mace tana da ciki, akwai wani ɗa a cikinta bai fito ba, to sai ake ganin cewa dole ɗaya ya rayu, ɗaya zai mutu a cikinsu. In an yi wata dabara, uwar za ta iya kuɓuta, ɗan ciki ya mutu. In kuma an yi wani abu, za ta iya mutuwa, ɗan ya rayu. To a nan gurin rayayyen ake tseratarwa, don shi ne ake da garanti da tabbas a kansa. Wancan ba lallai ɗin zai fito da rai. Wannan yana da muhimmanci mu gane. Bismillah. Bismillah. Afwan. Don haka waɗannan surukai na wannan kurma da suke ƙoƙarin su hana matarsa ta ci gaba da haihuwa ba su da haƙƙi. Da haka a gaya masa ya je asibiti a bincika a duba lafiyar matar, shikenan. In kuma bata yadda ba, kuma ba su yadda ba, kuma kana son ta, sai ka ci gaba da riƙe ta haka, ƙaro mata kishiya mai haihuwa. Ƙwarai kuwa suna nan da yawa su wanda za a haife su a kawo su, su haihuwar ma suke so su yi ta zuba su a gida. Yawwa, to wannan ba laifi ba ne haka. Allah ganar da mu. Wannan ya ce yana magana ne akan do Allah a yi magana akan mutanen nan da suke yawo da hotunan Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah, suna liƙawa a babura da mashina da abubuwa ababen hawa, musamman masu adaidaita sahu. Ya ce don Allah a faɗakar. Wallahi muna ta yi kullum, mun sha faɗa muna bayani, ba da malam ba ne kuma ba ra'ayinsa ba ne. Kuma duk wani malamin sunna ba wanda zai yadda wai ya mutu ana liƙa hotonsa a jikin wani mashin ko wani abu. Baya cikin tarbiyya islamiyya mai kyau. Malam ɗin nan a gabanmu muna zaune ya faɗa cewa bai yadda ba, yana raye a sa hotonsa, ballantana ya mutu. Don haka duk masu adaidaita sahu, Allah ƙarawa muku son sunna da son malaman sunna, amma ku yage hotunan nan, ku daina saka hoton Malam Jafar a jikin mashin ko a jikin adaidaita sahu, ku daina, bai da kyau, tunda ya ce baya so, kuma addini ma bai kamata ba. Na haɗu da wani mai adaidaita sahu wata rana, na gan shi, na ce masa idan kana son malam ne, abin da ya kamata ka yi, ka zo zan baka memory full na karatun Malam Jafar, ka rinka sa mana duk lokacin da ka ɗauki fasinja danna. Wannan ita ce soyayyar Malam Jafar ta gaske. Amma ka saka hotonsa a jikin babur kuma ka kunna kiɗa ko ka kunna waƙa, me aka yi? Gwanda ka karɓi memory ɗin karatunsa ka saka a rediyon mashin ɗinka, kana ainihin ba ni sunan shi, kana sa mutane suna saurara suna ƙaruwa, kafin mutum ya sauka ya ƙaru da fassara aya ko wani bayani na aƙida. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Kuma duk ƴan uwa ku riƙe, na gaya muku, duk wani ahlus sunna da yake kan manhaji na sunna ba zai so wai ya mutu a rinka ɗaukan hotonsa ana leƙa ba, bai da kyau, ba abin da zai ƙara wannan hoton. Wasu an yi ilajimen ɗinsu ma, me ya ƙara musu? Ba abin da ya ƙara. Da haka ya kamata don Allah a yi ƙoƙari a kiyaye, a daina yin bajo da hoton malamai ana liƙa shi ko a sa shi a key holder ko a sa shi a wannan, duk baya cikin abin da aka karanta a shari'a. Allah ganar da mu. Wannan tambaya guda ɗaya za mu amsa saboda lokaci. Wata mace ce ta aiko cewa ita ba ita kaɗai ba ne a wajen mijinta, suna su biyu ne. To amma mijin nata sai rinka kewayewa da rana, ya rinka zuwa gidanta yana neman ta, kuma ba ranar girkinta ba, kuma yana yin haka ne ranar da ba ranar girkinta ba. To sai take ganin hakan bai kamata ba, tana ƙoƙarin ta hana shi wannan ɗabi'a wanda ba abu ne mai kyau ba ita a garinta a fahimtanta. Hakan daidai ta yi ko ba daidai ba ne? To ki sani cewa shi miji a shari'a yana da hakkin ko da ba ranar girkinki ba ne ya zo gidanki kuma ya amfana da ke.
Kawai abin da malamai suke cewa, idan wani abu ya gudana na alaka, to ita ma waccan wani lokacin sai a rama mata. Amma magana cewa wai namiji ya je gidan mace ba ranar girkinta ba ya alaka da ita ya yi zina, wannan magana banza ce. Ya za a yi matarsa ta sunna, matarsa ta aure da aka yi da salatin annabi aka ɗaura, matarsa ce, kawai wai dan ya je gidan kishiyarta ya alaka da ita cewa ya yi zina? Wannan ba haka ba ne. Bai yi zina ba, bai yi zina ba. Kawai dai za a ce ya shiga hakkin waccar, kuma ba za a buɗe wannan ƙofar ba don saboda wasu za su iya tsallakawa su bar masu girkin su rinka zuwa gurin wasu. Amma duk wanda ya je wata alaƙa da matar da ba ranar girkinta ba, to sai ita ma waccar in wani lokacin ya zo sai irama mata, ita ma ɗin sai ya je sai wani abin, shikenan an yi balansin. Don kada ya zama ita waccar an ɗauke hakkinta an kai wa wata, ba a ɗauko nata kuma aka bawa ba. Harkar mata biyu ukun nan ana ta yaban ku kuyi kuyi kuyi, amma akwai haɗari a ciki kuma. Ƙwarai da gaske akwai haɗari, akwai tsawon hisabi ga wanda bai yi daidai ba wallahi. Wani yanzu za yi ta ƙoƙarin zuwa makaranta da sallah da karatu, amma inda zai halaka ta ɓangaren matarsa saboda rauni. Wani wata matar ita take sa shi ya zaluncin. Yaya za a yi kana namiji kana zama a wurin karatu ko kana sauraron ilimi ko kai musulmi ne, ka sa mace ka biye ra'ayinta ta sa ka kai rashin gaskiya? Wancan an ɗaura aurenta da salatin annabi, iyayenta sun baka ita, wannan ma haka, duka matanka ne, ka yi ƙoƙari ka daidaita tsakaninsu. Ba magana ne ta ka zalunci wata ka danne hakkinta ba. Ba wani wanda zai so ya ga ana azabtar da matar wato yarsa saboda harkar kishiya, wani tsoro. Yanzu wata mata tana fatawa take cewa ita fa bata taba ganin mijinta da daddare ba a gidanta, saboda ɗaya matar ta ce wallahi ba a isa a ɗauke mata dare ba ko ɗaya. Don haka ita kawai sai dai da rana za ta gan shi. Idan ya fita aiki sai ya saci awowi sai ya je gidanta, iyakaci ya zauna mata awa ɗaya awa biyu. A ƙasan nan fa da yawa fa akwai masu yin wannan ɗabi'ar. Kullum yana ɗakin waccar gidan, a can yake kwana. Da haka ita wannan matar ‘ya'yanta, wannan matar ɗayar ‘ya'yanta ba su taɓa ganin ubansu ya kwana a gidansu ba, bai kwana a gidan. Wannan ina gaya muku wallahi ku tambaya barkace, ana nan ana yi da yawa da yawa. Da wannan ba daidai ba ne. Da irin ɗabi'ar da mutane suke yi, mutum yana da matarsa yanzu a nan Kano, yana da wata a Abuja, kuma shi a Abuja yake aiki. Ku ji wannan bayanin. Ita ta kanan nan baya zuwa mata sai sati biyu sau ɗaya. Idan ya zo sati biyu, in an ci sa'a ya taho ranar Juma'a da yamma ya kwana, Asabar ya kwana ɗaya, ya yi kwana biyu, ran Lahadi da safe ya tafi. Wani lokacin aiki ya yi yawa baya zuwa sai ran Asabar, kwana ɗaya zai yi. Abin mamaki, wai a kwana biyun nan da yake ya taho Juma'a ya kwana, ya kwana Asabar ya tafi Ladi. Wani lokacin sai ya taho da waccar ta Abujan, kuma idan suka taho ita ma sai ta ce wai sai an raba mata kwana saboda tana da gidanta a gidan, tunda mai babban gida ne. Wannan zalunci ne. Ya raba mata kwanan, kuma in zai koma kuma ya daɗa tafiya da ita, ya je sati biyu da ita a can. Wannan ba daidai ba ne. Allahumma illa irin hutun sallah da ake zuwa ana ɗan yin kwana kaza da ana daɗewa, to sai a yi maslaha. Idan aka ɗauko ta ita ma ta zo, sai a gaya uwar gida, to ki yi haƙuri, tunda ita ma ga ta zo da gidanta da komai kuma da 'ya'yanta, to kar a ga miji baya zuwa, sai a ɗan rarraba. Wannan ba laifi ba ne ba. Amma iya ɗan kwanaki biyun da za ka yi, ka ɗauko ta waccar ka zo kuma ta cinye kwanan wannan ka tafi da ita, ai sai ta rena kama. Ita kanta matar da kake mata haka za ta rena, ta rena tunaninka, ta lura baka da, wato baka da istiqlaliya akan ra'ayinka, wato baka da yancin ra'ayi, kai baka isa ka yi daidai ba. Da yawa zalunci da yawa da maza suke yi a cikin gidajensu, ba a maganar abin da ya shafi abinci kam. Musamman ina kira ga 'yan uwana ma'aikata da suke barin iyalansu a wasu garuruka su tare da wasu. Wata ita kawai laifinta saboda tana da tarin 'ya'ya sai a ce to ke za ki zauna a gida, amarya a ɗauke ta a kai ta can. Amma ita tana da kyakkyawan breakfast ɗinta lafiyayye tun da mijinta yana nan.
Abincinta mai kyau, karin kumallonta mai kyau, na darenta mai kyau, ai ta fita yawo da ita a gari ana abubuwa da ita. Ita ko wannan sai ta yi ta buga waya, gas ɗinsu ya ƙare, ta yi ta buga waya, taliyarsu ta ƙare, ta yi ta buga waya, kuɗin makaranta babu. Da yawa wasu daga cikin masu aiki haka suke wannan ganganci. Wallahi sai Allah ya tambaye ka, yaya za ka zo ka tozartar da matarka da take nan tana da 'ya'ya, wacce saboda ƙarama ce ba ta da 'ya'ya, ka je abincin da kuke ci mai kyau a can, a nan matanka ba sa ci na nan. Samun miji, ta samu miji sati 2 cur, miji yana kwana a ɗakinta, ita wannan tana ta birgima ita kaɗai. Kuma sai doka, ina kika je ne na bugo ba ki ɗauki waya ba, ina kika tafi? Ka sa mata ido, kana sa mata doka. Na'am, yana da kyau, amma kuma ya kamata ka bata hakkinta. Wata ta yi fatawa, na ce ai hajiya abin da za a yi wata rana, ai ƙananan yara na ɗiban su zaki ki kai su gidan iyayenki, ki gyara jiki, ki ce ke ma Abujan zaki tafi. Ƙwarai kuwa, a je a haɗu a can, ki ce ya sama miki ɗaki lafiyayye, ke ma kina so ki ji me ake ji a Abujan nan. Ba laifi ba ne ba, ƙwarai kuwa, ki je ki ɗan ɗana ke ma. Ita waccar a dawo da ita ta ɗan gasa sati 2 a nan gurin, ta ga ya ake ji. Ku ɗan nuna musu haka, kin san mutum yana ɗan rashin gaskiya, amma ka ɗan girgiza shi ba, to sai ya ci gaba da yi. Abubuwa ne masu yawan gaske, akwai hakki ƙwarai da gaske. To yanzu ke wannan baiwar Allah, idan mijinki ya zo wajenki, bai kamata ki hana shi ba alaƙarsa da ke, saboda ma mijinki ne, yana kuma da dama, don ku shari'a bata ce ba ba zai zo gidanki da rana ba. Allahumma illa kusantar mace, wannan kuma wani abu ne na daban. Idan kin ga ya mai da abun wannan abun al'adarsa ce, ɗabi'arsa ne, to sai a faɗakar da shi Allah ya ji tsoron Allah. Amma ɗan lokaci lokaci wannan ba laifi ba ne ba, amma mutum ya mai da shi adatan, ya zama al'ada kullum kullum kullum, to wannan ana shiga hakkin waccan. Ba mamaki ya rabu da waccan ɗin, ita baya biya mata hakkinta, ya dawo nan kan wannan. Kamar yadda aka ruwaito wani abun mamaki, wai shi kullum matarsa ne guda biyu yake da su. Ka ji wannan bayanin malam, mata ne guda biyu. Wannan idan ya je ɗakinta amarya ne, kwana yake a ɗakinta har makara asuba. Uwar gida kuma duk inda ƙarfe 12 ta yi agogo ya buga, to za ka gan shi da mayafinsa da bargonsa ya fito ya tafi ɗakin amarya. Aka tsaye da shi aka ce ya aka yi, ce wallahi gigin bacci ne yake ɗaukansa, kuma kullum kullum inda yana ɗakin waccar, duk inda 12 ta yi ƙarfe 1 to sai ya koma. Na ce a'a, ba wani gigin bacci, ko dai ganganci da tsiya da rashin mutunci, ko kuma mashur an yi mai sihiri ne bai san baya yi ba. Amma duk inda 12 ta daka to sai ya fita daga ɗakin nan, shi baya yin asubahi a ɗakin uwar gida, a amarya yake ƙarisawa. Haka wannan ba daidai ba ne. Da waɗanda suke zuwa kawai mutum sai ya zo ya wanke rigarsa ya zo, in ya zo gidansa matansa da ya shigo kawai sai ce wance, ta ce na'am, sai ce ke ce da girki. Kawai zaɓa kawai yake yi. Wannan zalunci ne, wannan ba daidai ba ne. Wata ta kashe kuɗi, ta yi cefane, ta yi girki, ta yi wanka, ta yi kaza, wallahi ya zo kawai sai ya kira, duk wacce ya kira ita za ta bi shi tarakarsa. Wata an zubar da ita ta fi shekara, wallahi bai neme ta ba. Da wanda idan zai yi tafiya kawai sai ce wance kawo fasfot ɗinki, kuma sauran ba su isa su yi magana ba saboda Alaji ne shi. Zalunci ne wannan. Ko annabi yana ƙura a tsakanin matan shi, ƙarewar tsoron Allah kenan. Yaya mutum kawai zai ce kullum ya ta karɓan fasfon wata mata, ita zai ta tafiya da ita, ke kuma ba kya tsoron Allah? Kullum ke za a ɗauka, ke kaɗai ce mace? Shi yasa kuke sanya 'ya'yanku suke gaba da matanku, don duk 'ya'yan da suka ga ubansu ya fifita wata mata akan uwarsu, za su yi gaba ne da ita na fitar hankali. Sannan kuma ka haɗa 'ya'yanka fitina da 'yan uwansu, don za su yi ta faɗa tsakaninsu, za su ga babansu baya musu adalci. Ba za su iya maka faɗa ba, amma za ka gada musu ainihin wato gaba a tsakaninsu. Da haka masu aure da mata da yawa, ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin matanku, ku daina yin zalunci. Muna zaune yanzu nan insha Allah cikin karatu, sai ga dattijan malami Sheikh Ibrahim Buba Jada, wadda Deputy National PRO ne na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna a wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ismail Idris. Gashi yau dattijo bawan Allah ya kawo mana ziyara. Dama ya sha gaya mun cewa zai kawo ziyara, wallahi yau ɗin ma bai gaya mun ba, kwatsam kawai sai na gan shi.
So Sheikh Buba Jada, muna maka addu'a, muna maka fatan alkhairi, muna kuma godiya. Na ari bakin dukkan ɗaliban wannan majalisi, muna ma addu'a sanda zuwa, Allah ya bada lada, ka gaisa da mutane a karmakalla.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu cikin neman musulunci, kuma ya taimake mu da kawo ziyara ta girmamawa ga wannan babban malaminmu Sheikh Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, Bafulatinin Kumo. Na biyu, wallahi jiya na yi niyya za mu sadu da shi bisa wasu baƙin da suka zo masa ƙasan Taraba. Na ce su gaya mini in suka je gurinsa su kira ni, sai Allah ya jarrabe mu, ko sun nemi ni ba su same ni ba, wallahu ya'lam. Yanzu na fito gun ubanmu, dattijonmu, Imamu Ahlus Sunna, a Sheikh Abdulwahab Abdallah. Na je na yi maraba da zuwansa daga Dinya. Kawai zan wuce Yan Kaba sai na ce bari in zo in sallah ya sha, sai na tawar kuma sai Allah ya mini ga mukatar wanda nake neman sa a cikin ruwan sanyi, Allah ya kawo min shi. Wannan ne kyauta ne gun Allah, alhamdulillah. Na biyu, na roƙi in ce kalma ɗaya ko biyu domin wani aikin alheri ne da Allah ya azurta mu na aurar da ‘ya'yana mata guda huɗu wanda aka yi a masallacin Juma'a na Alfurkan. Waɗanda suka zo gun wannan auren, na farko Sheikh Yusuf Sambo ya ba da ɗaya, Dr. Nazifi Inuwa ya ba da ɗaya, Kanar Adamu Girbo retired, shugaban kwamitin masallatan Juma'a na Ahlus Sunna na Najeriya ɓangaren Jos da ake cewa, da kuma Alhaji Ali Ali, Secretary General na Izala na jihar Kano ɓangaren Kaduna da ake cewa. To waɗannan mutane ina musu addu'a, Allah ya saka da alheri. Na biyu, waɗanda aka gayyato su manya-manya sun zo. A nan ma akwai dattijonmu Rama ya je da tawaga da 'yan jaridu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya aikata maka alheri ka biya shi. Allah shine mai raba arziki, bai ba wa kowa ba sai ya hana wani bisa sonsa, ya ba wani bisa sonsa, sai ya buɗe ƙofa ya ce idan baka da abin da za ka biya wanda ya maka alheri nan, kai masa mai addu'a. To ina yi muku addu'a. Kuma na samu babban darasi a wannan guri. Idan Allah ya so bawa da alheri sai ya fahimtar da shi addini ba ilmi ba. Cikin darasin da na samu ya faɗa adalci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah bai taɓa yin irinsa ba, ba zai sake irinsa ba duniya da lahira. To ni ba malami ba ne, ina jin abubuwan da malamai suka faɗa, domin mace mai rauni ce kuma an halice ta da kwalliya. Mace idan ba ta yi kwalliya ba wallahi za ta zube, amma namiji fa ya fita zarata irin yadda aka halice shi, haka Allah ya. Cikin taimakon Allah wata rana Nana Aisha, Allah ya ƙara mata ɗaukaka da daraja, sai kishi ya ɗan taɓa ta. Kun san Nana Hadiza ita ce farkon iyalin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta rasu ba a haifi Nana Aisha ba, amma sai Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam zuriya da Nana mai Hadiza, daga ciki Nana Fatima. Sai gashi Allah ya jinkirtar sai da aka kawo Nana Aisha. Daga cikin musabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ka fi so a duniya? Ya ce Nana Aisha. A'a, maza nake nufi, babanta. Daraja biyu. Wata rana Nana Aisha sai kishi ya dan taba ta, Sai ta dubi Nana Fatima. Foto ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rigimar me kike yi mini? Ni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure budurwa, jatumanki kuma second hand. Hankalinta ya tashi. Hankalinta ya tashi. Ita na Fatima sai tana kuka, ta zo ta samu babanta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me ke damun ki? Me ya faru? Ta ce kin ji abun da Nana Aisha ta yi. Ta ce to ki koma ki ce gaskiya ne abun da ta faɗa, amma ai babana kuma saurayi ne, ita ne ta fara saninsa. Sai ta faɗa wannan. Bude bakin Nana Aisha ta ce wannan ba maganan ki ba ne, ishiro mata akai ai me balance. Wallahi mu ji tsoron Allah. Na biyu, malam da yake cewa a bude kofa, tausayi da kyauta, billahi lazi la ilaha illa, marwaci mutumin banza ne, yana kashe kansa. Misali ga dokta, Allah ya sani, gashi darasin da yake bayarwa, billahi lazi la ilaha illa, akwai abin da ba zai iya yi ba a gidansa. Ga guda ɗaya, ai yana da iyali, yana da ƴaƴa, to ya tara su ya karantar da su mana kafin ya zo waje. Bai isa ba, sai ya kira wani ko ya tura su makaranta. Kaga ya buɗe wa wani ƙofan samun alheri. Rowa masifa ce. Ba lokaci, ni dai ina ƙara mana addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ku bisa sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Batun foto na Sheikh Jafar, Allah ya saka da alheri. Akwai wanda zai taba nuna mana foton Shehu Usman Dan Fodiyo ko kaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu ko Sarkin Musulmi? To dawo kwanan nan, ai wasu sun fara liƙa foton Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. An daina ko ba a daina ba? Bai wa musulunci aiki ba. Ga Sheikh Ismail Idris, ga su Malam Ibrahim Bawa, ana ganin su. Soyayya, ka bi abin da suka karantar. Karshe, akarmakallahu, akwai masifan da yake cikin Ahlus Sunna. Kun ga yayi maganan auratayya. Binciken da na yi, an ce mini zaurawa miliyon 1 da wani abu a Kano. Sai wani ya ce min ba miliyon 1 ba, miliyon 2 da. Gashi ana bukin auren, amma tun da ba abin suna Annabi sallallahu alaihi wasallam, shika sha'awa da abunan saduwa ba saya ba ne, halitta ne. Ana ci ana sha, sai a je a yi fasikanci a samu ciki. Ƴaƴan su suke juya su kashe mu. Don me? Ba su da uba na sunna. Mu ji tsoron Allah. Malam, zan takaita a nan. Ina ƙara addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara albarka wannan rayuwarka, ya tsawaita maka ranka da cikin imani da lafiya. Babba da baya jin tausayi na ƙasa, Allah ba zai taba jin tausayinsa ba. Duk ƙaramin da baya girma na gaba shine ɗaliban ilmi, yawanci ilmin ku ba albarka, baya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na cika surutu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah barkiɗin, Allah windu baraji, Allah hokku juutal balɗe. En jetti kwarai. Allah saka da alkhairi. Daman kun san duk inda dattijo yake mai furfura, dole sai an ƙaru da shi, ko da iliminsa, ko da gogewansa, ko da shekarunsa. Yana son Allah, yana son masu son Allah. Ya haife mu, ya haife mu, ya haife mu, amma ya kawo mana ziyara, ya girmama mu. Allah ya girmama ka. Allah ba mu ikon amfanuwa da kalmomin da malam ya gaya mana. Yan uwa, kamar yadda na yi bayani, insha Allah wannan darasi shine darasin mu na ƙarshe a wannan shekara ta dab da Ramadan kenan. Fatan mu Allah ya sa albarka cikin duk karatukan da muka yi a tsawon shekara. Abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wanda muka faɗa ba a ji daɗi ba, a yi haƙuri, Allah ya ba da haƙuri. Wanda kuma aka ji daɗi sai a yi addu'a, a yi ta aiki da shi. Allah ya daɗa daidaita mu akan daidai. Allah Ubangiji ya raba mu da faɗa cikin kuskure.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai mana jagora akan duk abin da muka sa gaba. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. Allah ya sa mana albarka cikin karatukanmu, Allah ya sanya mana albarka cikin wa'azukanmu, Allah ya sanya mana albarka cikin rayuwarmu. Ya Ubangiji, ka raba mu da faɗawa kan kuskure, Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka raba mu da kuskure, Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka tsare mu da tsarewarka, Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana zuri'armu, ka tsare mana rayuwarmu. Ya Ubangiji, kada ka ba da dama ga maƙiyinmu ya wulaƙanta mu. Allah Ubangiji, ka tsare mana darajar mu ga bakin maƙiyinmu. Ubangiji Allah, ka kare mu da karewarka. Ihfazna bi hibzika wa hafazna bi hibzika wa hafazna bima tahfazu bi ibadika salihin. Ya Ubangiji, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu yi sutura. Allah ka sa mu fi ƙarfin gidajenmu, mu fi ƙarfin rayuwarmu. Ya Allah, ka ba mu ikon ɗaukan nauyin waɗanda suke cikin gajiya da buƙata. Ya Allah, ka ba mu ikon taimakawa wasu. Allah ka ba mu ikon agaza wasu. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ba mu damana mai albarka, ka ba mu amfani mai albarka. Ya Allah, ka ba mu shugabanni mai albarka, masu albarka. Allah ka ba mu shugabanni masu albarka. Wannan zaɓe da ake tunkara, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah Ubangiji, kada ka sa jinin mu kai ya zama shine tukuicin wannan al'amari. Allah ka tsare jinin mu, Allah ka tsare jinin ƴan uwan mu, Allah ka tsare jinin dukkan mutanen mu gaba ɗaya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Ya Allah, duk wanda zai nuface mu da sharri, Allahumma rudda kaidahu fi nari. Ya Allah, duk wanda zai nuface mu da bala'i, Allahumma rudda kaidahu fi nari. Allah ka maida masa kaidinsa kansa. Allah ka hutar da mu da sharrinsa, ka hutar da mu da bala'insa, ka hutar da mu da masifarsa. Ubangiji Allah, ka sa mana alkhairi a wannan ƙasa. Allah ka yi mana arzikin lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ka yi mana arzikin lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Ka yi mana arzikin lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Yan uwanmu ɗalibai da sauran ma'aikata da suke ƙasar Ukraine, ya Ubangiji ka taimaka musu. Allah ka tallafa musu. Allah ka kare jininsu. Allah ka kare rayuwarsu. Ya Allah, ka sa gwamnati ta tuna da waɗannan ɗalibai da suke ƙasar Ukraine, ta taimaka musu. Allah ka kubuto da su daga cikin wannan fitina, ka kubuto da su daga wannan tashin hankali. Allah ka tsare mu da tsarewar. Walli umurana shirarana waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ji kan mu gaba ɗaya. Ya Allah, ka ba mu rayuwa ingantacciya, ka ba mu rayuwa mai daɗi. Allah ka ba mu rayuwa mai daɗi. Allah ka raba mu da kaskanci da tozarta. Ya Allah, ka sa ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu. Ya Allah, ka sa ranar mutuwar mu ita ce ranar farin cikin mu. Allah ka ara mana kwanaki da za mu bauta maka. Allah ka ba mu nisan kwana da za mu yi wa addinin ka aiki. Allah ka ba mu nisan kwana da za mu yi wa addinin ka aiki. Ya Allah, ka azurta mu da abin da za mu rayu da shi. Allah ka azurta mu da abin da za mu rayu da shi. Ya Allah, ka kare mana mutuncin mu, ka kare mana darajar mu, ka kare mana addinin mu. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabika sallallahu alaihi wasallama. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabika sallallahu alaihi wasallama. Ya Ubangiji, jihohin mu a nan arewa da suke cikin wahala, suke cikin kunci, suke cikin kashe-kashe da zub da jini, ya Ubangiji Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka tsare su. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka takaita wannan zubar da jini. Allah ka takaita wannan sace-sacen mutane. Allah ka takaita wannan hasarar rayuka a dukkan wannan jihohi namu da dukkan ƙasa baki ɗaya, da dukkan Afirka baki ɗaya, da dukkan duniya baki ɗaya. Ya Ubangiji, kar ka jefa mu cikin fitina. Allah kar ka jefa mu cikin tashin hankali. Ya Ubangiji, kar ka sanya mu cikin tashin hankali. Ubangiji Allah, ka tsare mana ƙasar mu. Allah ka tsare mana kasuwancin mu, ka tsare mana noman mu, ka tsare mana ayyukan mu, ka tsare mana sana'o'in mu. Allah ka yalwata mana arziki a wannan ƙasa. Allah ka ba mu yalwar arziki, ka bunƙasa kasuwancin mu, ka bunƙasa ilimin mu, ka bunƙasa ayyukan mu, ka bunƙasa masana'antun mu. Allah ka inganta masu kasuwanci a cikin mu. Allah ka ƙara musu arziki da wadata. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Ya Allah, ka ba mu rayuwa ingantatta, rayuwa mai daɗi. Allahumma izzana wa la tuzillana, wa akrimna wa la tuhinna, wansurna wa la tansur alaina, wamkur lana wa la tamkur alaina, wansurna wa la tansur alaina. Allahumma asirna wa la tu'sir alaina. Allahumma ansurna ala man bagha alaina. Ya Ubangiji, ka taimaki malamanmu. Allah ka taimaki malamanmu. Allah ka kare mana malamanmu. Allah ka tsare darajarsu. Allah ka tsare kimarsu. Allah ka tsare mutuncinsu. Allah ka sanya albarka cikin maganganunsu. Allah ka ƙara musu ɗaukaka. Allah ka ƙara musu kwarjini. Allah ka ƙara musu matsayi. Ya Ubangiji Allah, ka sa su mutu akan sunna, ka sa su mutu akan sunna. Allah ka haɗa kawukan musulmi baki ɗaya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Subhana rabbika rabbil العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.